Kamar yadda kuka sani, yau mun tashi da sabon free update wanda idan kun tsaya kun yi aiki akan wannan free update ɗin, za ku iya samun daga kan ₦5,000 zuwa 10,000 duk rana. Da farko abin da za ku yi shine ku tsaya ku kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Idan ka tsaya ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, zai nuna ma yadda ake rijista, sannan zai nuna ma yadda ake linking na WhatsApp, zai nuna ma kuma yadda za ka yi withdraw da zaran kuɗinka ya zama ya kai minimum withdraw. Da farko abin da za ka yi yanzu shine make sure idan ka je cikin channel namu, ka tabbatar ka yi subscribe nashi. Idan kuma a YouTube yanzu haka kake kallon wannan bidiyon ma, ka tabbatar ka yi subscribe na wannan channel namu domin samun free update, domin samun update akan free update masu kyau. Sannan kuma akwai link na group namu a description, da kuma wannan link wannan free update din shi ma na a description. Idan ka duba da ka same su. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya tabbatar da alkhairi. Da farko abin da zaka yi, da ka danna kan link din kamar haka. Da zaran ka danna, zai kai ka cikin Chrome na, zai kawo ka cikin Chrome kamar haka, zai kawo ka cikin Chrome kamar haka. Da zaran ya kawo ka, duk ƙasar da kake, idan kana India ne ko kuma direct ma na san bare fi Najeriya bane, sai ka danna kan Najeriya, sai ka taɓa confirm, sai ka bar shi akan English kamar yadda ya kawo ka, sai ka ƙara taɓa confirm again. Da zaran ka taɓa confirm, za su ƙara nuna ma confirm. To kana shiga, za su baka dama ka yi registration. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Inda email da ka yi, to ka tsaya a nan, ba sai ka je ko ina ba, ka sa email naka. Idan da phone number da ka yi, to da ka dawo gefen nan, sai ka sa number ka. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Yanzu haka dan yi registration ne da number. Nan da aka sa number wayarka, full number ka, da ka iya cire zero farko, da ka iya kuma sa zero farko. A nan da aka sa number wayanka, nan da aka sa password, ka maimaita password. Abinda ka sa a nan wajen shi da ka sa a nan. Idan ka sa daga 123 zuwa 8 ne a wajen login password, to a ƙasan wajen shi ma login password ɗin da ka maimaita daga 123 zuwa 8 ne. Da zaran ka sa wannan password, nan gurin ka jira zai buɗe ma, sai ka danna shi, zai ma verify success. Gashi nan kamar da kuke gani, na gama, zan taɓa verify you are human ɗin nan. Da zarar na taɓa, zai cike, zai zama success. Da zaran ya zama, sai ka taɓa sign up. Gashi nan sign up kamar yadda kuke gani, sai ka danna sign up. Bana so bidiyon yayi tsawo ne. Da zaran ka danna sign up, zai kawo ka cikin account naka wanda za ka yi login na WhatsApp naka ka fara samun kuɗi da shi, ko kuma in ce da ka yi linking na WhatsApp naka ka fara samun kuɗi da shi. Abinda za ka yi, idan ya nuna ma saving a can sama, sai ka danna shi. In bai nuna ma ba kuma, sai ka rabu da shi. In kai saving, zai baka damar ajiye duk wasu bayanan ka. Idan ka zo login, direct kawai zai fito ma, sai kai login nashi, ba sai ka maimaita password ba, ba sai ka maimaita number wayanka ba. Yanzu za mu taɓa confirm, sai mu ƙara taɓa confirm da ke muna Najeriya. Sannan kuma abu na gaba, abun da zai ba mu farin ciki a wannan sabon free update ɗin, idan kai referral na duk mutum ɗaya ya yi linking na WhatsApp nashi ya 24 hours, kana da 1,200. Abinda za ka yi da farko, za ka taɓa wajen invite ɗin nan, ka ɗauki link naka. Idan ka ɗauki link naka, sai ka yi sharing ma 'yan uwa da abokai, ka tura a group group ɗin da kake ciki, ka haɗa musu da wannan bidiyon, ka tura a group group ɗin da kake ciki. Idan sun kalla wannan bidiyon, zai nuna musu yadda za su yi rijista, su ma zai nuna musu yadda za su yi linking na WhatsApp, sannan kuma me zai nuna musu yadda za su yi withdraw. To yanzu bari mu ji yadda za a yi linking. Kana shigowa, za su baka welcome bonus na naira ɗari da, gashi nan kamar yadda kuke gani, za su baka welcome bonus na ₦165. Idan ka yi installing na application nasu kuma, kana yin installing na application nasu, za su ƙara ma welcome bonus na ₦75. Kaga kenan a taƙaice ka fita da kusan ₦250 nan take. To yanzu bari mu je direct yanda za ka yi linking na WhatsApp account naka. Yanda za ka yi linking na WhatsApp account naka shine da ka taɓa wajen nan gurin, gashi nan kamar yadda kuke gani. Za mu je yanzu mu yi linking na WhatsApp, sai ka taɓa linking again, da ƙara taɓa linking with phone number. Gashi nan wajen linking, da ƙara taɓa shi. Idan ka taɓa wajen linking, zai baka dama ka sa number ka a nan. Za ka sa number wayanka a nan. Da zaran ka sa nan kuma, za su baka code. Nan gurin za su baka code, sai ka yi copy nashi. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Da zaran ka sa number wayanka, sai ka taɓa get key ɗin nan. Da zaran ka taɓa get key, za su baka code ɗin a nan ƙasa kamar yadda kuke gani. Kar mu yi wasa da wannan free update ɗin, mu yi faka-faka mu je mu yi registration, sannan kuma mu yi linking na WhatsApp, mu je mu yi adding na account number mu domin yin withdraw. Gashi nan kamar yadda kuke gani, sun bani code. To yanzu dan taɓa copy, ga copy a nan gurin, ku lura da kyau. Za mu taɓa copy yanzu dan je cikin WhatsApp ɗin nawa. Da zaran ka zo cikin WhatsApp naka, abin da za ka yi, za ka taɓa wajen yanka guda ukun nan. Da zaran ka taɓa wajen yanka guda ukun nan, ga link device again, da ƙara taɓa shi wannan link device ɗin. In ka taɓa link device, za su baka dama da ƙara danna link device. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Ina sa mana arrow ne saboda ku fahimci yadda ake yin abu.
Da zaran za su nuna maka sa thumbprint naka, ga kuma link device a nan ƙasa, shi ma a nan ƙasa wajen ƙarshen ƙasa gun da na ja arrow. In kuka duba da kalla linking device phone number, wancan code ɗin da na yi copy 77 dan sa shi. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Da zaran na sa phone number, gashi nan yana yi, yana loading. Gashi nan ya riga da yayi loading. To dan koma kan free update ɗin nawa. Gashi nan ya nuna mun account login successful. Gashi nan, sai in taɓa confirm. Ina taɓa confirm, zai nuna mun account ɗina yana kan online. Gashi nan kamar yadda kuka gani, account ɗina da na ɗaura shi yanzu yana kan online. Zai fara mun reading na kuɗi, iya adadin kuɗin da yake tara mun a nan gurin dai na sauka. A nan gurin dan dinga kallon adadin kuɗi na, ko kuma in ce ba nan ba, ainihin fuskan account ɗin. Barin danna back, barin danna back. Duk adadin kuɗi na da ya taru a nan gurin dan kalle shi a nan wajen, dan na kallon kuɗi na dukansa. Duk iya adadin kuɗi na da yake cikin wannan account ɗin da na tara shi a cikin nan gurin dan gan shi. Da zaran kuɗi na ya taru a nan wajen, to za ku taɓa wajen cash out ɗin nan. Gashi nan kamar yadda kuke gani, cash out. Da zaran ka taɓa cash out, ga wajen za su nuna maka ma iya tsarukan kuɗin nasu. Kuɗinka yana kai 3,000, kuɗinka yana kai 3,300, za ka cire shi nan take za su tura ma 3,000. Yana kai 7,875, za ka cire shi nan take za su tura ma 7,500. Yana kai 4,725, za ka cire shi, za su tura ma 4,500. To wannan kuɗin fa a rana, idan ka ɗaura WhatsApp kaman guda 5 zuwa 10, idan ka yi linking na WhatsApp kaman guda 5 zuwa 10, a rana za ka iya cire wannan 7,000 in a rana za ka iya cire wannan 4,400n, za ka iya cire 7,500 ɗin. Yanda za mu yi adding na account number namu shine ga wajen add new card ɗin nan, add new card. To wasu da yawa sai su dinga ɗauka cewa a'a, ai kati na ATM nasu da su sa a gun. Ba wai kati na ATM ba ne, account number ka da ka sa, account number da ka sa. Gashi nan gurin da aka yi taɓa, da aka yi selecting na bankin ka. Sai yanzu in ce OPay. Gashi nan OPay, Paycom shine OPay. Ga kuma gun da ka sa account number ka ƙasan shi nan, da ka sa account number ka, nan kuma da ka sa full name naka. Yanzu nan sai in ce Umar Abdulrahman shine ainihin full name nawa, amma na san an fi sani na da King Umar. To nan gurin sai in ce yanzu dan sa number account ɗina. To in ce yanzu wannan shine number account ɗina. To da zarar na gama, zan taɓa saving, zan taɓa saving. Sai ka danna saving. Da zaran ka yi saving, shikenan, account ɗinka ya riga da ya hau kai. Da zaran kuɗinka ya kai 3,000 a nan gurin, ya kai 3,300 a nan gurin kamar yadda kuke gani, to da ka zo ka danna kan wannan kuɗin. Kana dannawa zai fito ma, sai ka taɓa withdraw. Kana taɓa withdraw, kuɗinka zai sauka account nan take ba tare da ɓata lokaci ba. Yanda za ka yi linking na account da yawa shine kamar yanda na bi na yi na farko, yanda na bi na yi linking na account WhatsApp ɗina na yi na farko, haka dan ƙara taɓa wajen, dan ƙara shiga gurin, sai in ƙara taɓa linking with phone number. Number da na sa shi ɗazu, to ba shi dan sa a gun ba. Shi ma me na tabbatar WhatsApp nashi yana kan wayana, na tabbatar WhatsApp nashi yana kan wayana. Idan na tabbatar WhatsApp nashi shi ma yana kan wayana, sai in ƙara jera number. Kamar yanzu in ce shi ma wannan ban yi login nashi ba, sai in sa haka, sai in maimaita shi. To kun ga yanzu wannan shi ma dan taɓa get key ne, inda shi ma number WhatsApp ɗin yana a number WhatsApp ɗin shi, wannan number WhatsApp ɗin shi yana kan wayana. A taƙaice an samu WhatsApp biyu kenan. Ina da WhatsApp sun fi guda 20 a kan wayata. Kuma in Allah yarda, yanzu wannan account ɗin da na buɗe shi nawa, zan ɗaura mar account kamar guda 20 ko 30 ko 50 in Allah yarda. Nan da gobe ko jibi da kalla na fara withdraw a ciki. Make sure idan kun zo, kar ku manta da yin subscribe, sannan kuma ku tabbatar kun yi liking da sharing ma 'yan uwa da abokan arziki. Ku tabbatar kun yi sharing na wannan bidiyon, ku yi sharing ma 'yan uwa da abokan arziki, saboda a halin yanzu haka wani bai san wannan free update ɗin ya fito ba. Amma da zaran ka sharing ya ga wannan bidiyon, shine zai tabbatar mar eh, ga wani sabon free update ya fito. Sannan kuma kai ma da ka samu lada muddin ya cire kuɗi ta dalilin ka. Allah ya ba mu sa'a, Allah kuma ya tabbatar mana da alkhairi. Nagode.